Za ka na ganin manyan YouTubers irin su Mubaraki, idan suka ɗaura bidiyo, nan da nan za ka ga suna samun thousands of views. Hakan ya samo asali ne saboda suna da tarin subscribers. So kai kuwa idan ka ɗaura bidiyo sai ka samu akasin haka saboda baka da wannan subscribers ɗin. So ka tsaya kalli bidiyon nan domin akwai sirrika guda biyar wanda zai taimaka maka idan ka ɗaura bidiyo kana samun views da yawa, sannan kuma kana samun ƙarin subscribers. Mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da ya fi kowanne muhimmanci shine title and description. Title shine suna wanda ake bawa bidiyo. Description kuma shine bayanai dangane da kalan bidiyon da abubuwan da ya ƙunsa. Yawancin YouTubers sukan fi mai da hankali akan script, editing da dai sauransu. Sukan manta mahimmancin title and description. So kuma wanda shine jigon tafiya. Domin idan mutum ya zo yana neman abu a YouTube, abin da shi mai kallo ya tafa yake nema shine wanda YouTube algorithm zai ɗauka ya bashi. So kaga yana da mahimmanci a ce ma ka yi keyword research kafin ka haɗa title ɗinka. So domin kana samun viewers da yawa da kuma subscribers, dole ka gyara wannan. Abu na biyu shine thumbnail. Thumbnail wani hoto ne da ake ɗorawa a saman bidiyo kafin bidiyo ya fara. Sau tari za ka ga mutane suna haɗa thumbnail kawai yadda suka ga dama. So thumbnail yana taka muhimmiyar rawa sosai wurin sa mutane su tsaya suna kallon bidiyo a YouTube. Hakan yana nufin kenan daga iya thumbnail in ka tsara shi yadda ya kamata, mutane za su na kallon bidiyon ka. Tashin thumbnail naka, kana duba standard color da ya kamata da kuma kalar rubutu, da kuma kana tsara shi sosai yadda zai jawo hankalin mutane su tsaya su kalli bidiyon naka. Abu na gaba da ya kamata mu sani shine hook. Hook ma'ana shine jan hankali. So duk yanda za a yi, daga sakan 1 zuwa sakan 20, ka yi ƙoƙari ka faɗa masu kallon ka kalan abin da za su samu a cikin bidiyon naka. So hakan shi zai ba su ƙarfin gwiwa su zauna su ci gaba da kallon bidiyon ka. Wannan yana da matuƙar amfani sosai. Domin ka samu viewers da subscribers, wannan ma dole sai ka gyara shi. Abu na huɗu shine legit content. Yana da kyau idan za ka yi bidiyo ka tabbatar da cewa ka yi research game da sahihancin bayanai na wannan bidiyon naka. Ba wai kawai ka ɗau bidiyo ka fara yin sa ba ba tare da ka tabbatar da sahihancinsa ko rashin sahihancinsa ba. Ka tabbatar da cewa abin da kake nuna mutane kana ilmantar da su ko faɗakar da su ko in ce nishaɗantar da su. So dole a samu ɗaya daga cikin wannan. Ya zama na cewa akwai wani value, wani abu mai daraja wanda kake ba wa mutane, so mutane za su tsaya su saurare ka. Abu na ƙarshe shine tell people to subscribe. Ma'ana ka faɗa wa mutane su yi subscribing a channel ɗinka sannan kuma su yi liking. Yawanci mutane za ka ga daga farkon bidiyo za su fara nuna wa mutane kawai su danna subscribe, su danna like a bidiyon, kuma wannan bai kamata ba. So kafin mutum ya danna ma subscribe ko kuma ya danna maka like, ya kamata ka faɗa masa dalili, dalilan da zai sa su yi subscribing. Misali, za ka ce duk sati za ka na ɗaura musu bidiyo dangane da kalan content ɗin da kake ɗaurawa da dai sauransu. So shi zai sa mutane suna su ji daɗi suna wannan subscribing ɗin kuma suna kallon bidiyo naka. So wa'annan su ne tips ɗin da za su taimaka maka domin kana samun viewers, kana samun subscribers a YouTube channel ɗinka. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka taimaka ka danna like, ka danna subscribe. Hakan shi zai ba da ƙarfin gwiwan mu ci gaba da kawo muku videos da ya shafi content creation, YouTube, making money online da dai sauransu.